Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Usman Gosta kamar dai kullum. A yau baƙon namu ya kasance comrade ne wanda ya yi buga-buga ta harkar siyasa tun daga kwaleji har zuwa jami'a. Amma ba zan so in cika ku da surutu ba, zan so baƙon namu ya gabatar da kanshi. Baƙon mu, barka da zuwa.
Barka dai. Assalamu alaikum. Sunana Honorable Abdullahi Anihi Ibrahim.
Masha Allah, Honorable. Na ji ana ce ma AA Zuru. Daga cikin sunanka kenan ya fito AA Zuru?
Eh, daga cikin sunana ne AA Zuru.
Masha Allah. Honorable, barka da zuwa Gosta Talks. Honorable, kafin mu fara a cikin shirin namu gadan-gadan. Dama shirin namu muna yin shi ne akan tambayoyi waɗanda masu kallon mu za su so su ji ansoshinsu daga baƙinmu. Ina da wasu tambayoyi da nake so in ma, ina fata zan samu haɗin kai daga wurin.
Insha Allah, gwargwado abin da ya sauka za
To, tambaya ta ɗaya. Honorable, kwanan nan mun ga flyers ɗinka na ta yawo a social media. Ka fito takarar ɗan majalisar jiha a yankin a jihar Kebbi. Shin da gaske kake ko kuma a'a, ka fito kawai neman suna ne?
A ni kan gaskiya abin da anka gani gaskiya ne. Ba neman suna ba ne na hito yi ko kuma wasa da hankalin jama'a. Abin da aka gani gaskiya ne, kuma na fito neman takarar ɗan majalisar jiha na Zuru Local Government.
Masha Allah.
Masha Allah.
A matsayinka na matashi, me ya ja ra'ayinka ka fito takarar siyasa? Saɓanin yadda wasu matasa ke yin siyasa kawai don neman kuɗin sama bakin salati.
To, assalamu alaikum. Gaskiya na ji daɗin wannan tambayan. Abin da ya sa na ji daɗin wannan tambayan shine mu matasa, abubuwa da yawa da suke faruwa muna ja baya ne saboda lura da wasu abubuwa guda biyu.
Na
ɗaya, yau idan matashi ya hito, matasa 'yan uwan shi maimakon su ba shi ƙwarin gwiwa, kai tun ma kana neman shawara kana son ka hito, sai ga da cewa ana maganar nawa a gare ka, nawa ka aje, wa ka sani, wa ya san ka. Unlike mun mance da cewa matasan nan fa da mu ne ake amfani a kowane lokaci an ka zo na siyasa. Sannan kuma yanzu lokaci ne wanda mu ya kamata mu amfani kanmu da kanmu, mu biya ma kanmu buƙatunmu, mu ma mu zo mu taka rawanmu, mu zo mu yi ma al'umma aiki, abin da ya sawwaƙa mu yi ma al'umma, saboda menene? Gaba ta yi yawa.
Masha Allah. Tambaya ta gaba. Saboda tambayoyin namu suna da yawa ne, honorable. Sai dai kawai saboda lokaci za mu ɗan taƙaita su. Idan Allah ya baka ikon yin nasara a cin zaɓe ko kuma yin nasara a cin wannan takara da ka fito, wace matsala za ka fara magancewa daga yankinka na Zuru?
Masha Allah. Idan Allah ya ƙaddare na zama zaɓaɓɓen ɗan majalisa wanda zai wakilci Zuru Local Government, ma'ana ward guda 10 na Zuru. Akwai abubuwa da yawa da sun ka ya kamata a ce muna more musu kafin zuwa wannan lokacin. Kaga na farko akwai abun da ake ce ma empowerment. Empowerment ɗin ga shi ne ake ce ma yau za a gina matashi ya zama da ƙafafun shi ba tare da ya jira gwamnati ba ko kuma ya jira wani ɗan siyasa ya zo ya kawo mai wani abu wanda zai sa da cewa abun nan bai taka kara ya karya ba har ya canza rayuwar shi. Shi ake ce ma empowerment, ma'ana tallafi wanda za ka kama za a ba matasa maza da mata na yankin da maybe kake wakilta. Sannan na biyu akwai abin da ake ce ma skills acquisition. Skills acquisition ɗin nan abu ne wanda duk ɗan majalisa ko kuma abu ne wanda duk mutum wanda yake son al'ummar shi ta ci gaba zai cire ya ware maƙudan kuɗi domin a yi training ɗin yara. Idan an kai training ɗin yara, maybe ta gehen hotuna, maybe ta gehen koyon takalma da computer operation da sauran modern abubuwa waɗanda suke faruwa waɗanda ya kamata a ce an yi su before now. To za ka ga da cewa rayuwar matasa ta inganta, rayuwar mata sun inganta, rayuwar manya sun inganta. Idan yau an ka samu rayuwar matasa ta inganta, to za ka ga wannan society ɗin ana samun ci gaba, kuma ba tare da ana blaming ɗin kowa ko kuma a ce wane ɗan siyasa bai yi kaza ba, wane bai yi kaza ba.
Of which kowa ya samu abin da zai yi on one way or the other. Sannan akwai tallafi na makaranta, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa zai iya encourage ɗin matasa su je su yi karatu. For example, akwai marketable courses wanda kamata, irin su medicine, irin su law da sauransu, waɗanda duk da marketable courses. So wannan tallafi ne zaka ba matasa ko kuma ka ba su ƙwarin gwiwa akan abin da suke yi. Tallafi in the sense that maybe duk semester ko kuma every session, idan an kaɗan samu walwala, sai ka yi visiting waɗannan makarantun, ko kuma idan an ka zo gida, maybe an zo hutu, sai ka tara waɗannan mutanen, sai ka abin da ya sawwaka sai ka ɗauka ka ba su. Saboda menene? Ka ƙara musu ƙarfin gwiwa domin su je su yi wannan karatun saboda su dawo su amfani al'umma.
Madalla. To tambaya ta gaba. Siyasa, musamman ta wannan zamanin, ana ganin sai kana da kuɗi. Honorable, ka tanadi kuɗin yin siyasa kuwa?
Tabbas siyasa ta zamani sai da kuɗi. Siyasa ta zamani tana neman nagarta. Duk da kuɗinka, in baka da nagarta a cikin al'umma, wala kuɗin nan ba za su yi tasiri ba. Yana ɗaya daga cikin abun da yake ci min tuwo a ƙwarya. Za ka ga mutum yana da nagarta, za ka ga al'umma suna buƙatar representation nashi, amma rashin ƙwarin gwiwan da matasa za su ba shi da cewa dole sai ka tanadi kuɗi. An san akwai inda kuɗi dole sai an yi amfani da kuɗi, ko ta hanyar ne dole sai an yi amfani da kuɗi a siyasa. Amma kuɗi bai kamata a ce muna sa kuɗi gaba kahin nagartan mutum ba. Abin da ya sa ni ce haka nan shine, yau an san za ka iya kaza, amma baka da halin da za ka yi wannan abu. Saboda menene? Baka da power da za ka yi wannan. Sannan duk power da ake buƙata, duk wani ci gaban da ake buƙata a ƙasa ko a gari, a ko ina a faɗin duniya, da matasa ake yi. So wannan lokaci ne da matasa ya kamata su yi amfani da wannan daman, ba a nan Zuru ba kawai, a other local government na Zuru Emirate, a other local government na Kebbi South, a other local government na gaba ɗaya jihar Kebbi, a other state na gaba ɗaya Najeriya. Lokaci ne da ya kamata duk wani matashi ya fito yana neman wata kujera, matasa su ba shi goyon baya 100%, su tsaya mai, su yi supporting ɗin shi, su yi mai addu'a, sannan su neman mai jama'a. Saboda menene? Idan ya kai yau matashi ɗaya ne zai iya kai ga kujera, za ka iya zuwa ka yi confronting ɗin shi, ka ce mai, "Wane, muna da matsala, kuma ka ce za ka yi kaza, ba ka yi kaza ba, me yasa ba ka yi ba?"
Sosai.
Amma akwai limitation na age ɗin mutum, wanda kuma a addinin Musulunci duk shekarun mutum dole sai ka raga mai ko baka wa Allah. Ba kowa ne za ka yi confronting ka ce mai, "Me yasa ka ba kai kaza ba, ba kai kaza ba?" Ka gane ai. So idan mun ka yi amfani da wannan, kuma matasa sun ka tabbatar da cewa lallai da su ake amfani, yanzu ya kamata su yi amfani, su amfani kansu da kansu. So it is the now, wannan yanzu lokaci ne wanda ya kamata a ce mun yi amfani da wannan maganan kuɗi. Dole sai akwai inda za a sa kuɗi. Sannan nagarta da mutuncinka da kyakkyawan mu'amalarka ita ya kamata a fara dubawa first kamin a dubi kuɗi.
A honorable, ina tambaya ka, shin ka tanadi kuɗin yin siyasa? Ai ba cewa ne ka min bayani ba akan nagartar kuma. Ka tanadi kuɗin yin siyasa?
An tanadi kuɗi gwargwado.
Masha Allah.
Insha Allah.
Masu kallo, waɗanda kuke shirin goya ma honorable baya, ya tanadi kuɗin yin siyasa. A tambaya ta gaba. A matsayinka na matashi wanda ke harkar siyasa, a me kake ganin shi ne babban ƙalubale wanda ya hana ma Zuru Emirate ci gaba? Kuma ya kake tunanin magance shi idan Allah ya sa ka yi nasara?
Masha Allah. So, a iya abun da na sani a siyasa, abin a harkar siyasa tun daga College of Education. Na yi participating, I run for ZESA president a Adamu Augie College of Education Argungu, kuma at the same time na yi mathematics president a Adamu Augie College of Education. Sannan at the same time na yi running for SUG president a Adamu Augie College of Education. Wa'annan experience Da na samu na yi preserving ɗinsu, ko da Allah ya kaddari na je Kebbi State University of Science and Technology, KSUSTA, I run for SUG president a wannan makarantar. So abubuwa duka wa'annan obstacles da na yi undergoing dole zai tabbatar min da cewa akwai wani abu wanda yake drawing, wanda yake ja matasanmu musamman ga irin wannan siyasa baya. Na farko, idan za mu yi la'akari da wasu abubuwa a nan yankinmu na Zuru, na ɗaya shine mafi yawancin 'yan siyasan da muke da su a nan yankin Zuru Emirate ko kuma a ce Kebbi South ba su ɗaga ma yaran su ƙafa domin su zama wani abu. Unlike wasu, not even other state, a nan in ka je yanzu, in ka je Gwandu Emirate, people like Bashar Buhari Aliyu, people like Bashar Atta. Bashar Atta is my classmate, secondary school mate ina ne, ajin mu ɗaya da shi. Confirm. So kaga wa'annan yanzu, people like Musa wanda yake tare da Aliyu. So kaga SSA. So kaga SA, sorry, SA. To kaga wa'annan mutanen da suke tare da su, me yasa yau sunayen su ya hito? Saboda menene? An saka musu ragama, suna kyautata ma al'ummarsu. Suna kyautata ma waɗanda suke tare da su. So wannan rashin daman ita ce matasan Zuru ba su samu ba. Sannan kuma sometimes I blame youth. Inda zan ga laifin matasa shine yau idan zan je wurin ɗan siyasa, bai yiwuwa ina zuwa wurin ɗan siyasa in ce mai katangar gidana ta faɗi. Ka gane ai irin wa'annan sensitive question, daga lokacin da ka ce mai katangar gidanka ta faɗi, me kake tunani zai ɗauke ka? Akwai abin da ka zo a ɗauka a baka ka wuce. Instead of wane borehole ɗin unguwarmu ya lalace, culvert ɗin unguwarmu ta kare, makaranta so so wuri so so wuri tana buƙatar gyara.
A taƙaice kana son ka ce matasan mu
A taƙaice, yadda yadda mun ka ɗauki kanmu mun ka presenting ba 'yan siyasa, haka za su ɗauke mu.
Kana da son ka ce kenan matasa, musamman ma na can yankin Zuru, da yawan su in suka je wurin siyasa suna nema
Personal problem, yanzu in zan zo wurinka, ni personal problem ina zan kawo. Ka gane? Forgetting community waɗanda suke bayana. Instead of ka kawo public problems wanda daga wannan lokacin wallahi wannan ɗan siyasan zai ce, "Ah, to lalle matasan anguwa kaza ko kuma matasan wuri kaza wallahi sun san abin da suke yi, ba kuɗi na sun ka zo nema ba." So for that, idan za mu aje duk abin da muke tunani game da ɗan siyasa, ɗan siyasa da bai azurtar da mutum. Ɗan siyasa abin da zai yi ma shine ya gina ka. So da ka yi losing first step, wallahi sauran nan tahiya kawai za a yi, za a ci gaba da yi. Amma yau ina faɗa ma, duk inda ka yi presenting ɗin kanka ma community, on behalf of community, wallahi sai ka ga wannan ya respecting ɗinka fiye da ka ɗauko personal problem ɗinka ka mai presenting.
Masha Allah.
So ina tunanin idan matasan mu sun yi amfani da cewa a duk lokacin da sun tunkari wani ɗan siyasa, ko a cikin ƙasar Zuru ko a wajen Zuru, abin da za su yi ƙoƙari ne sun kowa, duk wanda ke wata unguwa ya san menene matsalar wannan unguwar, ita ya kamata ana presenting ma 'yan siyasa.
To madalla. A da yake dai bamu da wani isasshen lokaci, a taƙaice me muke yi dama shirin ga. Daga ƙarshe, kana da wasu shawarwari ko kuma wani saƙo da kake son ka isar ma al'ummar Zuru Emirate da na jihar Kebbi game da zaɓen da ke ƙaratowa na 2027?
Na'am. Akwai saƙonni da nake son isan ma A taƙaice matasa na Zuru Emirate da kuma jihar Kebbi baki ɗaya.
A taƙaice.
Ina son yau mun san dai siyasa ake yi, kuma da yawun wani ko kuma wani ya sa ka ci ma wani zarafi ba siyasa ba ce. Abun da ya kamata mu yi siyasa mai tsafta, mu yi mu'amala mai tsafta da mutane. Wada da 'yan siyasa ne, wada da yaran 'yan siyasa ne, mu tabbatar da cewa zamantakewan da mun kai da su mu yi mu'amala mai kyau. Kada ka zagi kowa, kada ka bari a zagi wani. Idan kana ga wuri, in ka ga ana cin mutunci game da siyasa, ka kira shi ka ce, "Malam," cikin ruwan sanyi, ba tare ka san in mutum ya hau, kai ma ka zo ka hau, to ba a samu maslaha.
Ba a sani.
Amma ka jawo shi, "Wani, abun da ka yi don Allah bai kamata ba, kai hankuri," wallahi zai respecting ɗinka bisa ka zo cikin bainar duniya ko kuma cikin jama'a.
Ka ce mai kai ba haka ake ba, bai kamata kai kaza ba. One kenan. Sannan two, mu yi hankuri, duk wani kwaɗayi da muke da mu haɗe shi. Wallahi problem mun san kusan kowa na da matsaloli, amma idan za mu yi hankuri mu yi presenting matsalolin da suke faruwa a cikin unguwa, matasanmu suna da ba su da aiki, matasanmu akwai wanda suna neman tallafi na makaranta a biya musu, matasanmu suna neman aiki tun daga local level har up to federal level. So a duk lokacin da za a je wurin ɗan siyasa a kai mai misali, a mai presenting wa'annan yara, a ce don Allah yaran anguwa kaza suna buƙatar kaza, ba wai personal problem ba. So kaga ina tunanin idan an kai wa'annan abun zai yana ɗaya daga cikin abun da zai kawo mana ci gaba. Sannan matasanmu su san da cewa lallai su ma suna da role ɗin da suke playing a siyasa, ba wai zo a yi zaɓe kawai ba, a baka ₦5 ba, ka yi wahalar shekara 4 ba. Don da an baka ₦5 an gama da kai.
Shi ne.
Insha Allah.
Ah, to, Honorable, a daidai wannan gaba muka kawo ƙarshen wannan shiri. A masu kallon mu, a daidai wannan gaba muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu. A madadin ni da abokan aiki na wanda suka taimaka min shirin ne ya samu isuwa gare ku, Sanusi Muhammad, Abdulaziz Hambali da kuma Jakali. Sai mu kuma Usman Gosta wanda ya shirya ya gabatar, ya ce muku bisalam. Huta lafiya.